Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah allazi hadana li hadzal islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala sayyidil amin wa rasulis thaqalain wa ala alihi musharrifin at-tahirin wa ashabi mutawadi'in at-tabi'in wa ummati khairul ummati alamin. Masu sauraron mu ko'ina da ko'ina, muna gaida ku, sannunku da rana ko sannunku da yini ko kuma lafiyar ku, saboda bambancin lokaci da yanayi. Mun gode ma Allah, alhamdulillah, da ran da ya ba mu, da rayuwa, da komi, da ni'ima, da iska, da ruwa, da ilimi, da lafiya, da komi. Mun gode ma Allah, alhamdulillah. To don shi za mu yi magana bisa kan yaranmu, wato da yayanninmu da sauran 'yan uwayenmu da ke Turai, suka fita ƙasar Afirka suka je Turai. Akwai wasu ma ba ƙasar Afirka, cikin Afirka ma, South Africa da sauran wasu garuruka, su ma garuruka suka je nema da su duka, ba wai dole shi ka abu ba. Har wanda ya fita kawai shi ya zo wani gari ma cikin city garin da shi ma muna magana bisa kan shi. To don shi za mu yi bayani musamman bisa kan wanda suka bar Afirka suka je Turai. To kamar wanda suka je France, suka je Canada, USA, Germany, London, Belgium, Norway, Amsterdam da Australia, New Zealand, China, Japan, da ko ina duka da suka je cikin duniya, da su muke magana, da wanda suke Dubai, wanda suke Saudi Arabia, da ko ina da ko ina. To don shi na yi wani cassette, tsofin cassette ne ya jima, amma wannan ban yi bayani, ban samu lokaci na yi bayani haka ba, don shi shi yasa zan ƙarfafa bayani. Yanzu haka kuma akwai kuma wanda suke nan, wanda suke yanzu suke Allah Allah su wuce can. To wanda su kuma su ma mun da yi magana bisa kansu kadan. To waɗannan mutane ne za mu fara bisa kansu, don saboda yanzu an gan kaman ba aiki ba komai, don shi kowa na Allah Allah ya je Turai ya samu mafita. To saboda wannan an samu dubbai millions mutane, yaran da suke so su te. Don saboda wannan sai kowa kuma yanzu ya ce wai yanzu shine agent, wato wanda zai zo ya shiga tsakanin shi da masu tafiya. Don shi yanzu kagan kowa duka ya bar aikin shi, wai shi agent ne. Don shi ya bar ana cin kuɗaɗen mutane na fitan hankali, fitan ƙwaƙwalwa. To don shi kullum duka na tashi, Malam Shamuna an ci kuɗi na, Malam Shamuna. Akwai ma wani ya ba da 1.1 billion 500 million, 1 billion 500 million old Ghana cedis. In ka duba cikin dollars, ban dai san exchange rate kan da zai zama, yana yi kamar almost kamar ya ba da 50 to 60 to 70 thousand dollars aka cinye. Maganar last week kenan. To don shi ku masu tafiya, in kana neman abu, kar ka zama wawa ko kar ka zama mahaukacin abu, samu haƙuri. Ba kan da za a yi cikin agency an samu masu kirki, ka tattambaya. Fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi mazuwa sani in ba ku sani ba. Don shi akwai good agents. Shi kan jama'a ni na yi fira da wani baba, na ce to me yasa wanga ke? Ya ce wallahi akwai wani gurgu yana cikin Cripple Association. Wannan gurgun nan shi yana da hanya ma, shi ya kai yaron shi Germany, ya kai wani US, ya kai kaza, amma yana da lamarin shi na da sa. To don shi ku yi ƙoƙari ku tattambaya, in kuka tambaya za ku samu na kirki, amma ku bar ba da kuɗaɗen ku banza banza ana kashewa ba amfani. Ku kuma masu kashe kuɗaɗen kun biya shi nan, ku kuma biya shi ranar tashi alkiyama. Don shi ku yi ƙoƙari, in kuka biya nan da ba ku biya ranar tashi alkiyama, ku yi ƙoƙari ku biya. In ba ku biya ba, akwai law of karma, wato yanayi, wato Allah ya yi kan da za a yi wani matsalan kuɗin bai ma albarka, matsala daban-daban ya same ka, ƙarshe ma shi ka je jail. Don shi ku ji tsoron Allah, karɓan kuɗaɗen mutane da cikin zuciyanka ka san baka da visa, baka da hanyar da zaka tai da mutum London, France, Germany, Belgium, Finland da sauran Australia, ka karɓi kuɗin mai shi billions of cedis, an je an yi noma ko an je an yi aiki iyalin shi, ka zo ka gan kamar baka gyara ba, ka tuce shi, ka tuci kanka, ka tuci kanka, ka tuci yanayi. Ayi ƙoƙari. Bayan wannan, wanda suke neman takardu, suke can suke neman green card, ina ba ku shawara, ba lalle dole ne shi kan Malam Shamuna za ku samu. Tun ba haife ni ba ana samun green card. Tun ba haifi ma wasu yayanni na ko wasu ma abun ga an jima ana samun green card. To don shi ku yi ƙoƙari, akwai hanyoyi daban-daban. Hanyar da nke yi ake samun green card, ga hanyar kuma zan ba ku. Wanda bai same ni ba ya yi ƙoƙari. Nafila ne ake yi na Mondays da Thursdays, wannan na azumin nan ka kama kana yi, ku kama kuna. Don shi kuka aiko kudade da me na ai muku na waɗannan mu ma muke yi, mu roki Allah. Ku kama Thursdays da Mondays nan, ka kama kana yawan yin shi daga can. Ban da shi kuma In kana da iyaye, manka da babanka, in ba su mutu ba ko ciki guda bai mutu ba, ita yawan kana ba su kyauta, suna yi ma addu'a bisa kan wannan takardanka ya fito. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, thousands and millions of people Allah ya ba mu iko mun ya mun karɓi musu takardun su, har yau ma muna ciki. Amma wanda ba su same mu ba, hanyoyin da za su bi kenan da za su samu ba tare da mashi sun gamu ba, su yi ƙoƙari. Don shi kana da iyaye, ka ta kyautata musu. Kana da dan uwaye, ka ta kyautata musu. Kana da wani yana cikin matsala daga gida, yi ƙoƙari ka kyautata mai. In yayi kuma bayan wannan akwai salatul fard wanda na yi nake magana, nafila raka'a guda tak one kada yake ciki. An kai Allahu Akbar, bayan Fatiha ka riƙa tasba, ka karanta kul wallahu 999 ko kul wallahu 1001, 999 ko 1001. Ce ka yi, in ka yi ce ka yi sallama, raka'a guda kawai ke ciki. In kana so ka yi shi yau, ka yi shi 3 days. In kuma kana da ƙarfi, ka yi shi one week. In yayi next one week ba ka yi next, haka nan insha Allah ka samu. Don shi abubuwan da muke ba wani aljanu ko na abun da dai kuke ganin shi muke, in baka gani ba ka iya kai waɗannan abubuwa ku riƙa. In kuma baka da ƙarfin yin kul wallahu 1001 ko 999, ka yi to Fatiha da kul wallahu 200, the next day Fatiha da kul wallahu 200, haka har kwana 5, na kwana 6 Fatiha da kul wallahu guda, ka samu 1001 kenan. In kuma baka da lafiyar da za ka yi wan ko baki da lafiya, wata ta call na daga Canada, wai malam iya akwai rage ya yi yawa, 1001 ya yawa ko na ce amma ai ba ciniki muke yi ba. Wai wallahi na yi nafila, na yi nafila har na gaji, amma na gani dai biyan buƙata, amma wallahi ban son zan yi kuma ni in zo in gaji. Na ce wallahi ba ciniki muke yi. To saboda ke da kika ce rage, to gashi nan, to za mu yi ciniki ne da ke, na rage. In dai baki yawa, yau ki yi shi 100 nafila raka da Fatiha kul wallahu, gobe ki 100, jibi haka nan har 11 days. Na 11 days na shi ki kul wallahu guda. To don shi haka nan ne. Ban da shi kuma da ya sunan shi, da akwai sadakan tantabaru, sai ka samu tantabara da Alkur'ani, ka doki tantabaran nan guda biyu, guda da Kur'ani da babban kuɗi, ko tantabara biyu da Kur'ani da babban kuɗi, ko tantabara uku da Kur'ani da babban kuɗi, ko fudu da babban kuɗi. Na farko nan ban sa Kur'ani ba, wanga akwai Alkur'ani ciki, sai ka yi sadaka da shi, ka ba limami ko ka ba wani babban mutum ko ka ba makafo ko makauniya ko ka ba dai wani wanda dai yake nema, a yi niyya a ba mai shi. Ka yi this week, in kana so next week kuma kana so ka iya kai ka ba single wanda ta haifi namiji. Next time kuma ka yi sadaka ka ba wanda ta haifi tagwaye biyu. Next time ka yi wanda ta ba tagwaye uku, tagwaye fudu. Haka nan za ka ta yi, in Allah ya da za ka gan takardunka. Ban da shi kuma sai ka ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. English version nan ban yi ba, to don shi English version nan ban yi, cikin masu comment ka koyi comment kama a kara wannan. To don shi kai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 403, 403. Ban da shi masu salati sakalain, yawancin mutane sun yi salati sakalain sun samu takardarsu. Mun gode ma Allah, kamar su Sise daga Italy da sauransu, mutumin Australia daga ya sunan shi, daga Sydney shi ma haka nan. Mutane da yawa dai sun yi sun samu, amma adadin nan ne mutane ba su gane ba. Adadin nan ne 223, 223 salati sakalain. Ai salati sakalain yana kan Facebook na, shi in ka duba ka gani Facebook da YouTube mun yi written aspect shi, kana yawan yin shi. To waɗannan duka abubuwa hanyoyin da za a samu takardu. Ban da shi limamai da pastors da ke can su yi ƙoƙari su ta hutuba bisa kan abin da yasa na ce da pastors, saboda ai ba musulmai kadai, akwai arna kuma wanda su kuma suna iya su samu, suka samu su taimaki al'ummar su na Afirka, ai duka ci gaba ne. To don shi su kuma ranar Juma'a su samu wani one day za su yi batun takarda, batun green card topic shi, so da wanda ba su da green card su ma hankalin su ya kwanta, su san kamar da iko Allah su ma sun samu. Su kuma yi magana da duk wanda yake da wani hanyar da zai taimaka cikin masallacin nan. Akwai wani yana da wani hanyar da zai iya taimaki wani ya samu green card, amma saboda ba a yi wa'azi ba, ya ji bakin liman, to ka gani shi liman ya ce in kai haka ka samu aljanna, ka samu kaza, ka motivate, haka na ake yi. Amma ba kullum ka saya kana wa'azi batun kan da za a yi alwala, za a yi sallah, za a yana kullum shi ne aula. Amma dai ka samu cikin month, ka samu one day at least ko cikin 2 months kana repeat wannan, kana ba da confidence.
Sauran a taimaki juna, a taimaki juna, unity. Haka nan aka taimaki juna, kaga in ka taimaka, duk wanda ya taimaki dan uwan shi, to kagan kamar shi a samu ci gaba cikin continent nan. Allahu fi auni abd ma dama al abd fi auni akhihi muslim, kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah na tare da duk mai taimakon bawa wanda ya zama musulmi. To haka nan kuma in yayi niyyar taimako, haka kuma Allah zai taimake shi, kamar kan da zai cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi mu yi ƙoƙari, akwai hanyoyi daban-daban da za ka samu takardunka da sauransu. Ban da shi kuma aka je a ta duban mata baya wanda suka yi aure suka bari gida, su yi ƙoƙari ta duban matan nan, suna ta halaransu, wato halaransu shine suna aiko musu abubuwan da ya kamata da abubuwan da ya kamata yi. In yana da takarda ya ta zuwa yana taya yana komowa. Matan kuma, ke kuma ki ji tsoron Allah, ki mai adalci, kar ki fita bayan shi ki wani abu. Don shi a yi ƙoƙari kan wannan, shine adalci. Banda shi kuma akwai kuma wasu su suna taya ne su so kaya Turan, su kuma su ma su bar a bincika lamarin su, a ta yi musu roƙon Allah. Roƙon Allah ba abun da bai yi. Ka gan wani ma yana US, na samu 30 years, har yanzu bai da plot cikin Africa, amma still yana nan. To kai me kake zama kake yi? To yi ƙoƙari ka samu a bincika a gan menene ke sa 30 years down the line kana US baka da plot Africa. Ai mu doki ko one day cikin 30 years, kullum ka aje $1, kullum $1, kullum har to 30 years, ai ka yi ka sai gidan bisa guda 10 Africa. Don shi jama'a, a bar zama haka nan. Kun je kuma ku yi ƙoƙari, kamar kun zo buga game, kamar Olympic Games, kamar World Cup ne. Wurin nan ba gidan iyayenku ba ne, ba gidan kowa ba ne. Kun je ne, ba kun je ganin fatan Latinos ba ne, ba kun je ganin fatan British ko Americans ba ne. Ku yi ƙoƙari, kun je aiki ne, sa hankali kan aiki. Yawancin ku akwai wanda suka zo da alheri, suna taimakon al'umma, wanda ni na san su. Don shi ku yi ƙoƙari, kowa duka ya samu daidai wanda zai samu ya ci, ya yi aure, ya rufa ma yaran shi asiri, ya taimaki al'umma daga gida. Mayu kuma na kan idonku. Ai na yi cikin wannan ƙasar, ai sun san kamar in dai mutum ya bar nan ya fita ya je Turai, to ka gan kamar possibilities tauraron shi na da ƙarfi, yana da haske. To don shi ka san kamar kai da kanka ka san ba a barin ka. Don shi sai ka yi ƙoƙari ka samu garkuwa, sirri, ka ta yawanta Ayatul Kursi, ku ta yawanta Ayatul Kursi. In yayi Ayatul Kursi nan, sai ku in za ku yi alwala ku ta Ayatul Kursi har ku kare cikin zuciyanku. Ban da shi in za ku kwanta kuma ku karanta Ayatul Kursi 19, bayan kun karanta Kul Wallahu uku, Birabbil Falaq uku, Birabbin Nas uku, in ya ishe ku karanta Ayatul Kursi 19. In kuma kwana na jinka, in ka karanta an baka yawa, sai ka karanta Ayatul Kursi nan, ka karanta shi, in ka kai wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim, sai ka repeat shi 19 kawai ya isa. Ku yi ƙoƙari ku samu wannan cikin ayyukanku. Kar ku yi wasa da sallah da abubuwa da abun ga. Kar ka bar bayan ka bar gida ka ce wai kai ka zama Black American, ko ka zama Bature, ko ka zama Latino, ko ka zama culture man, ko me, duka hauka ne. Yi ƙoƙari, abun da ka bar gidan nan shine asali, shi zai taimake ka duniya, ya taimake ka lahira. Na yi daidai wanda zan yi, sauran na bari hannun Allah. Assalamu alaikum.